To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. An kammala zaɓen shugaban ƙasa da majalisar dokoki a Zimbabwe. Ɗimbin jama'a ne suka kaɗa ƙuri'unsu a karan farko tun bayan korar shugaba Mugabe daga mulki. Muna tahe da rahoto na musamman akan matasan da ake tsarewa ba da son ransu ba, ana ƙuntata musu a wasu cibiyoyi na neman gyara halayyarsu a Kenya. Har runhunan zaɓe a Zimbabwe, inda a yau aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasar da na 'yan majalisar dokoki. Shine na farko inda Robert Mugabe bai yi takara ba. Wanda ya gaje shi kuma tsohon na hannun damansa Emmerson Mnangagwa yana fatan zai samu halacci idan ya yi nasara a zaɓen. Babban abokin hamayyarsa shine Nelson Chamisa, shugaban adawan MDC. An yi dogayen layuka a wasu runhunan zaɓe kuma ana jin ɗimbin jama'a sun kaɗa ƙuri'a. Ga dai Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Shekara ɗaya da ta wuce kawai kenan sun yi amanar demokuraɗiyya wata sharholiya ce, wani aikin magudi da aka shirya don barin wani tsohon mugu akan mulki. To amma a yau sun ji wani abu na daban. Akwai kyalkatar dariya da kuma nunin kyakkyawar fata ta mutanen da suka jima suna wahala.
Zan so kowa ya samu aiki. Zan so asibitoci su taimaka da magani. Zan so mutane su je makaranta, ƙarin makarantu da ƙarin asibitoci da kuma ƙarin ayyuka ga kowa.
Komai lafiya a ko'ina cikin Zimbabwe da kuma yankunan karkara na yankin Matabele. Da kuma a lardin tsakiya inda mutumin da ya hamɓarar da tsohuwar gwamnati ya kaɗa kuri'arsa. A da mai tursasawa a gwamnatin Robert Mugabe yana kasadar cewa masu kaɗa kuri'a za su gode masa saboda kawo sauyi.
I'm happy that both the process for campaigning.
Ina murnar cewa yaƙin neman zaɓe ya kasance lami lafiya. Kada ƙuri'a a yau ma lami lafiya. Ba ni da shakkar cewa ƙarshen ɗaukacin tsarin zaɓen zai kasance lafiya lau.
A Harare, babbar cibiyar jam'iyyar adawa ta MDC, matashin shugabanta Nelson Chamisa ya isa wata makaranta don kaɗa ƙuri'a.
Za mu lashe wannan zaɓe muddin ya kasance bisa gaskiya da adalci, musamman a yankunan karkara.
Domin ƙoƙarin tabbatar da cewa zaɓen ya kasance bisa gaskiya da adalci, an tura ɗaruruwan 'yan kallo na ciki da kuma waje.
Eh, kawo yanzu komai lafiya kuma mun aminta za a ƙare shi a haka.
Kwanaki masu zuwa za a fitar da wanda ya lashe zaɓen, kuma za su tabbatar da gwajin demokuraɗiyyar Zimbabwe.
To za ku iya samun wasu bayanan akan zaɓen na Zimbabwe da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaba Donald Trump ya yi tayin ganawa da shugabannin Iran ba tare da wasu sharuɗa ba kuma a duk lokacin da suke so. Dangantaka tsakanin Amurka da Iran dai ta yi tsami tun cikin watan Mayu, bayan da Mr. Trump ya janye daga yarjejeniya kan shirin nukiliyar ƙasar ta Iran. Gwamnatin Mali ta ce an samu tashin hankali a kashi 1 cikin 5 na mazaɓu a lokacin da ake kaɗa ƙuri'ar zaɓen shugaban ƙasa a jiya. Haka kuma ba a yi zaɓen ba kwata-kwata a kimanin kashi 3 cikin 100 na mazaɓu, musamman a arewaci da tsakiyar ƙasar, inda masu jihadi ke gudanar da ayyukansu. Gobe ake sa ran samun sakamakon zaɓen. A jihar Assam ta India, hukumomi sun soke takardun zama 'yan ƙasa na mutane fiye da miliyan 4. Galibi waɗanda lamarin ya shafa musulmi ne masu magana da harshen Bengali. An ce dole sai sun ba da shaidun cewa suna zaune a Indiyar kama a ƙirƙiro ƙasar Bangladesh a 1971. Ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a na zargin gwamnatin Indiyar ta masu kishin Hindu da kafa ƙahon zuƙa akan musulmi. A wani binciken sirrin da Africa Eye, wato sashen BBC mai gudanar da bincike a Afirka, ya gudanar, ya gano cewa ana azabtar da 'yan Somali maza da mata a wasu cibiyoyi a gabacin Afirka. Cibiyoyi na ikirarin sauya halayyar mutanen da suka ce sun saɓa wa al'adu da addinin Somaliya.
Suna zargin su da shan ƙwayoyi da kuma yin tabi'un da suka saɓa wa musulunci. To amma a wannan rahoton na Jamal Usman, BBC ta gano ana kuntata wa jama'a sosai. Ta ga ana tsare matasa 'yan Somali ba da son ransu ba akan laifuffuka irin su yin budurwa ko shan barasa ko kuma busa sigari. Gadi Alhaji Joro Kulbali da ƙarin bayani.
Unguwar Isli kenan da ke Nairobi, wadda ake yi wa laƙabi da ƙaramar Mogadishu, saboda 'yan Somaliya da dama na zaune a yankin.
Hayya ala salah, qamatis salatu.
Cibiyoyin neman waraka bisa tsarin musulunci na ƙara samun karɓuwa a yankin. BBC ta gano cewar ana azabtar da mutane a wasu daga cikin irin waɗannan cibiyoyi. Darushifa na ɗaya daga cikin cibiyoyin, kuma tawagar BBC ta ɗauki waɗannan hotuna masu tayar da hankali a asirce. Ana sace marasa lafiya ko kuma ana tsare su ba don son su ba. Sannan ana yi musu mummunan doka. Wani da ke da masaniya akan abubuwan da ke faruwa a cibiyoyin ya ce dukan ba wani sabon abu ba ne.
Na ga wasu marasa lafiya da aka karya wa hannu. Mun kai wasu asibiti saboda dukan da aka yi masu.
Ba duka kawai marasa lafiya ke sha ba, ana kuma tilasta musu shan wani haɗin magunguna da ake kira harmala. Sai dai shan shi ke da wuya sai amai. BBC ta gano cewar galibin marasa lafiyar iyayensu ne ke kai su cibiyoyin. Wasu daga cikin iyayen ba su san takamaimai abin da ke faruwa a cibiyoyin ba, saboda shugabannin addinin Islama ne ke tafiyar da su, kuma galibi mutane ne da al'umma ta yarda da su. Wasu 'yan sanda biyu sun bayyana a ƙofar shiga cibiyar ta Darushifa. Sun kawo wani mara lafiya ne. An yi zargin cewa iyalai na biyan cibiyar wasu kuɗaɗe domin ta sa 'yan sandan Kenya su kama matasa 'yan Somaliya a kai su cibiyar. Dukan cin zarafin da BBC ta gano a cibiyar Darushifa dai sun saɓa wa dokokin Kenya. Hukumar Nakada ita ce ke tabbatar cewar ana kare haƙƙin jama'a a ƙasar ta Kenya.
Wataƙila tsarin shari'armu yana duba wasu batutuwa ne da suka fi wannan mahimmanci a halin yanzu, amma a matsayinmu na hukuma, hakkinmu ne mu yi bincike idan an yi irin waɗannan zarge-zarge.
BBC ta tuntuɓi mai cibiyar ta Darushifa, wanda ya ce waɗannan zarge-zarge farfaganda ce kawai. Rundunar 'yan sandan Kenya kuwa ba ta mai da martani ba ga zargin haɗa baki, kuma babu wani daga cikin ma'aikatan cibiyar da aka nuna a bidiyon da ya ce uffan. Ko da gangan ko bisa rashin sani, wasu iyalai 'yan Somaliya na jefa 'ya'yansu cikin kunci da azaba. Kuma babu shakka waɗannan marasa lafiya ba za su manta ba da mummunan halin da suka shiga har tsawon shekaru da dama masu zuwa.
To bayan wannan rahoton, BBC ta samu wasiƙa daga mutumin da ya mallaki cibiyar ta Darushifa. Ya yi Allah wadai sosai da zarge-zargen. In ji shi, 'yan uwan mutanen ne ke kawo su, wasu kuma don raɗin kansu suke zuwa cibiyar. Kuma suna taimakawa masu shan ƙwayoyi ne kawai su gyara halinsu, ba sa azabtar da mutane, sannan ba sa ba mutane maganin gargajiya. To a fagen wasanni, ɗan wasan gaban Brazil Neymar ya amince cewa a wasu lokuta ya wuce gona da iri a martanin da ya riƙa mayarwa yayin da ya fuskanci ƙalubale a gasar cin kofin duniya ta Rasha. Dimbin ma'abuta ƙwallon ƙafa dai sun soki Neymar mai shekara 24 a kafofin sada zumunta saboda wasu tabi'unsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Kamaru ta ce tana tattaunawa da Sven Goran Eriksson don zama kociyan tawaga 'yan wasan ƙasar. Babu mai riƙe da mukamin tun bayan tahiyar Hugo Broos a watan Fabrairu. Eriksson mai shekara 70 ya taɓa zama kociyan Ingila tsakanin 2001 da 2006. Ana samun ci gaba sosai a yaƙi da cin hanci da rashawa a harkar ƙwallon ƙafa a Afirka, in ji shugaban tarayyar ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar nahiyar Ahmad Ahmad. Da yake magana a Madagascar, Ahmed ya ce ƙungiyar ta yi sauye-sauye da yawa don yaƙi da cin hancin tun bayan da ya karɓi ragamar shugabancinta watanni 18 da suka gabata. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.